ومن والاهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake hallara don ci gaba da karatun da muka saba gabatarwa a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar الشيخ العلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى رحمة واسعة, wadda muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi. Yau muna almuru na Talata, 6 ga watan Rajab, watan 7, shekarar hijira 1443, ya zo daidai da 8 ga watan 2, miladiya shekara 2022. Muna karatu ne a cikin Kitabu Zakati. Karatunmu da ya gabata mun tike a daidai matsalar da malam ya kawo dangane da zakkar bashi. Za mu tashi kuma akan gabar da malam ya ce wa yajibul ikhraju min wasatil mali wala yujzi'u min al-adwani wala yalzamu al-khiyaru illa an yasha'a rabbuhu. Malam ya ce wa yajibul ikhraju min wasatil mali, yana wajaba a fitar da zakka daga matsakaiciyar dukiya, musamman zakkar dabbobi da zakkar amfanin gona. Wajibi ne a fitar da daga matsakaiciya, wato ba lalatacciya ba mara amfani ko wofantacce mara daraja, wanda hakan sai ya cutar da wanda za a bawa, ba kuma idan dukiyar ba mafi kyau zaɓaɓɓe, wanda hakan sai ya cutar da mai dukiya. To za a ɗauka ne daga tsakiya, matsakaiciyar dukiya wacce ba lalatacciya ba, ba kuma mafi inganci ba. Wala yujzi'u min al-adwani, fidda zakka ba zai isar ba idan aka fitar daga kaskantacce, mafi kaskanci daga cikin dabbobi, a ɗauka a bayata a matsayin zakka bai isar ba a matsayin zakka. Ko kuma mafi muni daga amfanin gona, sai an je sai an ware ɓangaren da bai yi kyau, bai yi ƙwari ba, tsabarsa ba ta yi ƙwari ba, babu 'ya'yan kirki a ciki, sai a ware kuma mai kyau wanda a nan ma aka zaɓi iri saboda baɗi. Shi kuma wancan wanda yake mummuna ne, ko ruwa ya taɓa shi a lokacin da baya buƙatar ruwa ya taɓa shi, ko ƙwari sun lalata shi, sai a ce daga nan ne kuma za a cire zakka. To in an fitar daga wannan ɗin, to zakkar ba ta yi ba, shine wala yujzi'u. Ko dabba a samu tsomararriya mara ƙwargo ko mara lafiya, wacce dama ko a cire ko kar a cire mutuwa za ta yi, sai a ce ita za a cire a matsayin hakkin zakka. To in an cire ɗin ba ta yi ba, sai an sake cire wata madadinta. Ya zo cikin hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yukhraju fi zakati harima wala Zatu awarin. Wannan mun karanta shi a baya. A zakka ba a fitar da dabba tsohuwa, tsohuwa, wala zatu awarin, ko kuma ma'abociyar aibu, ko mai jinya, ko mai kuraje, ko mai ɗingishi, irin wacce ba za a yi layya da ita ba, to haka ba za a yi zakka da ita ba. Wala yalzamul khiyaru, sannan baya zama dole kuma sai an cire zaɓaɓɓe na dukiya. Ba a ce dole idan amfanin gona ne sai an cire idon gonar wadda kake burin iri da shi baɗi, ba za a ce sai shi ne za a cire a matsayin zakka ba, bai zama dole ba. Idan an cire daga matsakaici wanda bai kai shi ƙwari ba, amma baya daga cikin wancan wanda kai ma ka tsani wajen tun kafin amfanin ya nuna, ya zama waje ne matsakaici, to shine haƙi yake wajaba a cikinsa. So wancan wanda kake masa kallon ƙwaƙwara zaɓaɓɓe a wajenka, to bai zama dole a shari'a a cikinsa ka ba da zakka ba. Idan baka bayar daga cikinsa ba, baka yi laifi ba. Haka dabba zaɓaɓɓiya wacce take mafi daraja, uwar garke ko mafi kyau, wacce kafi kyautata tsammani a zuri'arta, to irin wannan dabba ba a tilasta sai a irinta ka ba da zakka ba. Kamar yadda an hana ka ka ba da abin da baka so, to haka kuma ba a tirsasa maka ka ba da abin da ka fi so ba. Shine wala yalzamul khiyaru, zaɓaɓɓe bai zama dole ba. Amma wai idan mutum ya sa kansa ya ba da zaɓaɓɓen, to ya kyauta wa kansa. Na yawwa, idan ya ba da mafi kyan, to ya kyauta wa kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha, illa an yasha rabbuhu. Sai dai idan mai dukiyar ya ga damar ya ba da zaɓaɓɓe, to wannan ya iya bayar. Shi kuma wannan, ita kuma wannan matsala za mu kharraja ta a hadithin Mu'adh dan Jabal da shahararre sananne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi da'awa ta musulunci Yaman. Daga cikin abubuwan da ya laƙana masa na hukunce-hukunce akan gaɓar zakka, sai ya ce: fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Sai ce: wa alayka bi kara'imi amwalihim. Ka sanar da su Allah ya wajabta musu sadaka, zakka da za a riƙa karɓa daga mawadatansu a maida wa matalautansu. Amma kuma fa iyaka iyaka, kiyayi kara'ima amwalihim, ka kiyayi dukiyarsu mafi karanci, ka kiyayi idon dukiyarsu mafiya daraja daga cikin dukiyarsu wajen ɗauka. Har ma ya yi masa wa'azi, ya ce: wattaqi da'watal mazlum, kai taka tsantsan, ka tsoraci addu'ar wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, domin babu hijabi, ba shamaki tsakaninta da Allah subhanahu wataala. Mana kamar a matsayinka na wakilin zakka, idan ka je ka matsa wajen ɗaukan zaɓaɓɓiyar dukiyar mutane, ka shiga hakkinsu. Idan suka yi maka mugunyar addu'a, addu'a za ta bi ka, domin kai ne ka zalunce su, tare da cewa aikin Allah ka je yi, sa ka akai, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka je yi, to amma ka sa zalunci a cikin aikinka, to in suka yi maka mugunyar addu'a, Allah ba zai barka ba. Shine wattaqi da'watal mazlum, ka guji wanda aka zalunta ya maka mummunar addu'a. Don haka wannan hadithin yana nuna mana kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana masu aikin zakka su sa ido akan zaɓaɓɓiyar dukiyar masu fitar da zakka. To in ka dubi ɓangarorin guda biyu, wancan wanda aka hana ba da mummuna, kuma an bayar ma bai yi ba. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. Allah ta'ala ya ce kar ku nufi ba da mummuna wai daga shi ne za ku fitar da hakki na ciyarwa, ko daga shi ne za ku nemi lada a wajen Allah, abin da ba kwa so, abin da kuka ɗauke shi mummuna. Walastum bi akhidhihi, ku in ku ne aka maido muku da wannan a matsayin hakkin ku, ba za ku karɓa ba. Illa an tughmidu fi, sai kun runtsa ido kun yi gunaguni.
In ku aka maido wannan a matsayin haƙƙi, kana bin mutum bashin buhun shinkafa wacce take ba a cashe ta ba, kuma da ya tashi mai so maka sai mai so maka, kana ɗagawa ma ka ji gaba ɗaya babu ma nauyi, duk irin wacce ba ta yi ka laɓe ce ya kawo maka. Ai ƙarshe zuwa za ka yi kamar shi sallama, ka masa rikici, ko ba haka ba? To kai ka ɗauka ka ce da shi za ka nemi lada, abin da ka yi an biya ka da shi rinto za ka yi. To shine wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. To sannan kuma idan an hana ka ba da irin wannan don kar a cutar da mai karɓa, to haka kuma kai kuma ba a tilasta maka ba da zaɓaɓɓe ba don kai ma kar a cutar da kai. Wannan shine cikar adalci na addinin Musulunci. Wa fi hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an fi rikazil khumus, muttafaqun alayh. Ya zo cikin hadisin Abu Huraira da ya ce marfu'an, wato daga manzo sallallahu alaihi wasallam, a cikin Bukhari da Muslim, shi sa ce muttafaqun alaihi. Wa fi rikazil khumus, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin kuma arrikaz, cikin rikazi al-khumus, akwai haƙƙi na khumusi. Arrikaz shine wato tsuntuwa da ake tonowa a cikin ƙasa wacce take daga dukiyoyin jahiliya. Tsuntuwa ce na abin da ake tonowa a cikin ƙasa daga dukiyoyin jahiliya, ko a ga wata alama ta tare da shi daga cikin alamomin jahiliya, alamomin kafirci. A tono wani gold mai cross, ko gold mai hoton gunki, ko azurfa, ko wani abu wadda ke mai daraja, wanda tarihi ya nuna cewa wannan abun binne shi aka yi, amma ba a lokacin Musulunci ba. Idan an ga alama ta Musulunci a wajen ko a tattare da abun, ko an san tarihin wannan wajen na musulmai ne, sai aka yi tsuntuwa, to ba zai zama rikaz ba, zai zama tsuntuwa ce kamar yadda ake tsintan abu a ƙar, zai ɗauki hukuncin kayan tsuntuwa. Kayan musulmi baya taɓa zama ganima. Kayan musulmi baya taɓa zama ganima. Amma idan ya zama na tarihi ya nuna wannan abun dafin ne na jahiliya, buso ne na jahiliya, na kafuran baya, sai aka tsinta, to wannan shi ake cewa arrikaz, tsuntuwar kayan jahiliya da ke cikin ƙasa, ko a wajen noma, ko a wajen gini, ko a wajen haƙar shadda ko haƙar rijiya, sai aka samu wannan, to ya zama ganima. Ganima ga wadda ya same shi, in mutum ɗaya ne, in mutum biyu ne, in mutum kaza ne, amma kuma yana da hukunce-hukuncen ganima. Daga cikin hukunce-hukuncen ganima, 1/5 na wannan abun to sadaka ce, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya zayyana a Alƙur'ani mai girma: wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin ibn sabili. Sai Allah ya zayyana waɗanda suke da hakkin 1/5 na wannan ganima, sauran kashi huɗu kuma na wanda suka samu ne. Haka idan kun tono ko ka tono irin wannan, to kana da, kuna da ko kuna da kashi huɗu, kashi ɗaya kuma za ku fitar shi a matsayin zakka. Shi irin wannan tsuntuwa, zakkatta ba ta da nisabi, ko da duk ƙarancin abin da aka samu, duk yawan abin da aka samu, kawai 1/5 ɗinsa. Ba a alaƙanta shi da hukunce-hukuncen zakka na nisabi. A'a, shi hukuncinsa daban ne, haka yake, 1/5 ne abin da za a cire, sannan ba a la'akari da wani adadi na nisabi. Kawai sharaɗin shine ya zama tono shi aka yi a ƙasa, sannan ya zama ya zo da alama cikin alamomin jahiliya, ko tarihi ya nuna cewa Musulunci ko musulmai, wato bai gabata wannan abin ajiya ce ta musulmai ba, an tabbatar da haka, to wannan za a ɗauke shi a matsayin Wato ganima ce za a yi mata kamar yadda muka yi bayani. Amma idan ma'adini, da akwai bambanci tsakanin rikazi da ma'adini. Ma'adini kuma dukiya ce ta albarkatun ƙasa, kamar gwal, azurfa da duwatsu masu daraja, diamond da sauransu da ake samu a cikin ƙasa. To waɗannan su kuma ma'adinai ne, ba ajiyar wani ba ne. A bambanta tsakanin rikazi da ma'adin. Shi rikazi binne ne, shi kuma ma'adin wato albarkaci ne na ƙasa, ajiyar Allah ne. Wajen haƙa sai aka samo shi. To shi wannan ma'adini ya sha bamban shi kuma da rikazi. Shi ma'adini zakkarsa tana da alaƙa da zakkar amfanin gona ta fiskar lokacin da zakkar take wajaba, shine lokacin da aka tono. Wa atu haqqahu yawma hasadi, ba daga ƙasa aka tono ba. To zakkarsa irin ta amfanin ƙasa in an yi la'akari da lokacin bayarwa, shine lokacin samu. Ba za a ce sai ya shekara da tonowa ba sannan a yi zakkarsa. Sannan zakkarsa idan an yi la'akari da gwargwadon hakkin da za a cire, yana da alaƙa da zakkar kuɗi ta fiskar yawan nisabi da kuma abin da za a cire. Yawan nisabi ya kai kimar dinari 20 ko dirhami 200. Abin da za a cire kuma shine mai rub'ul ushur, ɗaya bisa hudun ɗaya bisa goma, 1 bisa 40. Ta fiskar nisabi da abin da za a cire ana masa zakkar kuɗi ne. Ta fiskar lokacin cirewa ana la'akari da zakkar amfanin gona saboda daga ƙasa aka ciro shi. Wannan shine ma'adin. Wannan in zai yiwu kenan mutum ya tono ma'adini ya mallake shi. To mun gama da abin da ya shafi zakka ta dukiya. Sai babu zakatul fitr, babin zakkar fiddakai. Haka muka saba ake fassara mana da Hausa fiddakai. Da ka ce zakkar fiddakai kowa zai gane. Amma asalin alfitr ana nufin shan ruwa. Eh mana. Aha, ba ha? Aftara yuftiru, al-iftar ba shine shan ruwa ba? Iftaru sa'im ba shine shayar da mai azumi ba? Idan yayi azumi shayar da shi ruwa shine iftar. Na haka al-fitr shine shan ruwa, saboda alaƙarta da shan ruwan azumi, azumin Ramadan. Shi ce zakatul fitr, wato zakkar shan ruwa. Azumi ya ƙare, an sha ruwa, sai a gode wa Allah Maɗaukakin sarki da yin zakka. To amma sai muka gada ana fassara mana zakkar fidda kai, shikenan dama kan ake fitarwa aiko. Don haka wannan zakka ta zakatul fitr zakka ce wacce ake yin ta a ƙarshen azumin watan Ramadan, kamar yadda bayanin hakan zai zo nan gaba, kuma kamar yadda kowa ya riga da ya sani. Malamai mafi yawanci sukan kawo bayanin wannan zakkar a ƙarshen babin azumi. Littattafa galibi in ka karanta azumi ne, ƙarshen babin azumi sai ka ga zakkar fidda kai. Wannan sun yi la'akari da lokaci da kuma sababi na yin zakkar ne. Wasu kuma sukan raba zakkar fidda kai a babin zakka na sauran dukiya, bisa la'akari da wato waɗanda za a bawa. Na yi la'akari da wanda za a bawa, an tashi maganar zakka kawai sai a haɗe su gaba ɗaya sai a yi maganar. In an je azumi kuma sai a yi maganarsa daban, kamar yadda malam ya yi a wannan littafin. So ba mu karatu akan azumi ba, amma za mu yi karatu akan zakkar fidda kai, ba don komai ba sai don alaƙarta da zakka da ta gabata Fiskar wato dukiya ce da ake tsarkake kai da kuma dukiya da ita, wanda ake bawa kuma wasu mutane na musamman. So lura da wannan sai take alaƙa da ainihin wato babin zakka da ya gabata. Zakkar fidda kai, a hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma kala farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal hurri wal dhakari wal untha was saghiri wal kabiri min al muslimin, wa amara biha an tu'adda qabla khuruji an-nas ila as-salati. Muttafaqun alayhi. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakkar fidda kai. Ya farlanta, wasu malamai suka ce mana ya wajabta, wanda jumhurin malamai a nan suka ɗauki hukuncin zakkar fidda kai cewa wajibi ce. Wasu kuma suka ce farada ai ƙaddara, manzan sallama ya iyakance gwargwado na abin da za a cire da irin abin da za a cire da lokacin da za a cire. Amma mafi shahara shine ma'ana ta farko, shine ya wajabta zakar fidda kai sa'an min tamrin, sa'i na dabino, aw sa'an min sha'irin, ko kuma sa'i na sha'iri. Sai ya faɗi nau'in abinci kala biyu, sa'i na dabino ko sa'i na sha'iri, lura da wato galibin abincinsu a wannan lokacin. Galibin abincinsu a wannan lokacin. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu ya ce abincinmu a wannan lokacin bai wuce dabino ba da sha'iri da kuma garin cikui akiti da kuma zabibi. Shine mafi yawan abincinmu a wancan lokacin. To sa'i na wannan dangin abincin, shi sa'i kamar yadda muka sha faɗa, mun yi bayani a karatun zakka ma, shi sa'i shine ma'auni ne wanda yake kwatankwacin mudu 4. Shi kuma mudu ɗaya shine wato cikin tafin hannu biyu na matsakaicin mutum. Ba mutum ba mai guntayen yatsu mai gajeren hannu, ba mutum ba mai lafta-laftan yatsu mai babban hannu. Matsakaicin hannaye biyu idan an haɗa su an cika su, shi ake cewa mudu. In an ce mudun nabi, mudun nabi, mudun annabi sallallahu alaihi wasallam, wato cikin tafin hannunsa biyu masu albarka. Shi za ka ga wani ɗan mudu da da ake kawowa daga Makka a ce shine mudun annabi sallallahu alaihi. Ban san ina aka samu hakikanin mudun annabi aka auna da shi ba, har a san wannan shine tafin hannun annabi alaihi salatu wasallam guda biyu. To amma dai ya shahara da sunan muddun nabi, shine mudun annabi sallama, har muke ce masa mudun nabi, mudun nabi ko mudun nabi muke ce masa, ma'ana muddun nabi, mudun annabi alaihi salatu wassalam, shine cikin tafin hannunsa biyu masu albarka. To kwatankwacin wannan ma'aunin guda huɗu, to shine sa'i ɗaya. Mudu 4 shi zai ba da sa'i ɗaya. So ko da kai a yanzu idan kai matsakaici, hannunka matsakaicin hannu ne, kai ɗiba huɗu ka zuba a matsayin sa'i, ya yi insha Allah ta'ala. Duk abin ijtihadi ne ai. Sallar da kake ma ijtihadi ne, alwalar kuma ijtihadi, auren ka ma ijtihadi ne. Kana nan aka daura ne, ba kana wani wuri aka ce aka zo ana maka murna an daura ba, kowa ya yadda an daura. To haka ne. Don haka a tafin hannu huɗu shine sa'i ɗaya. Wannan shine hakkin da za a cire a zakar fidda kai. Shi kuma abincin da za a cire a zakar fidda kai, kun ga yadda annabi alaihi salatu wasallam ce dabino da sha'iri. Wannan baya nuna cewa in ba ku da dabino ba ku da sha'iri to ba zakar fidda kai. A'a, wannan sample ne na abincin da suka saba amfani da shi a wancan lokacin. To amma idan za a yi kiyasi a kansa, to za a yi kiyasi Akan illa ta abinci ne, ya sha bamban da ƙiyasi akan amfanin gona da muka karatu akai a baya. A wannan za a yi ƙiyasi akan illa ta abinci ne. Abin da ya zama shine abincin mutane, shi suka saba rayuwa da shi a matsayin abinci, to da shi ne ko da irinsa ne za a yi musu zakar fidda kai. Ba a ɗauko abin da ba abincinku ba a yi muku fidda kai da shi. Ko da a can a wani wuri noma shi ake kuma abinci ne, to a zo ku kuma ba al'adarku ba, ba abincinku ba, a ce za a yi muku fidda kai da shi, kaga ba zai yiwu ba, saboda ƙarshe wataƙila ba za ku iya ci ba. Da haka ana fidda kai ne da abin da yake galibin abincin mutane. Wani wuri in ka je za ka ga wasu ma garin kwaki ne abincinsu, yana daga cikin zaɓaɓɓen abincinsu wadda ake ran Juma'a. Ko garin amala. To haka za ka samu ko'ina da irin abin da suka saba amfani da shi, wasu masara, wasu gero, wasu dawa. Amma ita kuma shinkafa uwa uba kenan, ita ko ina da akwai ta har Makka. O'a, akwai yadda ya fi Makkan ne? Da haka abin da yake shine galibin abincin mutane, to shine ake musu fidda kai da shi. Ba sai lallai dabino ba, ba sai lallai sha'iri ba. Mu a yanzu ma ba lallai dabino ya yi zakar fidda kai ba, ko ba haka ba? Ka ga hadisi kuma ka je ka auno abu na dabino, ka zo ka kawo mutum ka ce ka kawo masa zakar fidda kai. Tsakani da Allah an kai fatawa za a ce bata yi ba, sai ka yi fidda kai kuma. Alal abdi wal hurri, akan bawa, wato wajibcin farlancin, alal abdi akan bawa, wal hurri da ɗa, wal zakari da namiji, wal unsa da mace, wal saghiri da yaro, wal kabiri da babba, minal muslimina na musulmai. Wa amara biha an tu'adda, kuma yayi umarni da a fidda wannan zakka qabla khurujin nasi ila salati, kafin fitar mutane zuwa sallah, wato zuwa sallar Idi. Muttafaqun alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta wannan zakka ta fidda kai akan ɗa da bawa, mace da namiji, yaro da babba. Wannan yana maka cewa hadda mai hankali da mahaukaci. Zakka ce da aka wajabta ta alar ru'us, akan kawuna, ba tare da la'akari da takalifi ba. Wanda duk ba mukallafi ba ne, to wajibcin yana hawa kan mai jibintar lamarinsa. Wanda duk ba mukallafi ba ne ba, kamar yaro, kamar mahaukaci, to wajibcinsa yana hawa kan majibincin lamarinsa, kamar uba da kuma waliyi mai ɗaukan nauyi. Wanda baya mallaka kamar yaro, ai kamar bawa, wanda baya mallaka kamar bawa, bawa baya mallaka, shi ma mallakakke ne, to baya mallaka. To amma tunda shi ma kai ne musulmi, to zakar da kai ta wajaba akan ubangidansa a cire masa. Ta wajaba akan ubangidansa a cire masa bawa. Wanda shi kuma baya jibintar lamarin kansa a koda yaushe kamar mace. Mace ba ta jibintar lamarin kanta a koda yaushe, ko ita yarinya ce, ko ita balagaggiya ce, ko ita matar aure ce, ko ita bazawara ce, ko tsohuwa ce, mace ba ta mallakar lamarin kanta, tana ƙarƙashin waliyi ne, ko mahaifinta, ko mijinta, ko ɗanta. Tana marhala na yarinya, mahaifinta. Tana marhala na ta zama mace, mijinta. Tana marhala na ta zama uwa, ɗanta.
Hatta bar duniya, mace 'yar gata ce ita. Musulunci bai yadda ya ɓamɓare ta da namiji ba. Koyaushe ita ɗaukan nauyinta ake, kulawa ake da ita. Saboda manzan Allah salama ya siffanta su da kwalabe, sai su fashe da wuri. Rifkan bil qawarir, haka tattalin su ake yi mata. Wannan yana daga gatar da musulunci yi wa mace, ya bata ta sangarta, ta zama mai tsayuwa akan kafafunta, ta zama mai cikakken yanci, saboda rauninta za a iya zaluntar ta, za a iya cutar da ita, komai zai iya faruwa da ita na zalunci da keta a society. Amma ta zama tana da majibinci mai kulawa, to insha Allah ta'ala za ta kare rayuwarta a cikin mutunci da aminci. To wanda shi kamar mace baya jibintar lamarinsa, to wajibcin zakkar yana rataye a wuyan mai jibintar tasa. Kaga sanda take ƙarƙashin ubanta akan ubanta, sanda take ƙarƙashin mijinta akan mijinta, lokacin da ta ke ƙarƙashin ɗanta akan ɗanta, haka lamarin yake. Har jika, eh, har jika. To hakan nan kuma ok, na yi bayanin yaro da babba, haka yaro da babba. To yaro shi ma yana ƙarƙashin wanda yake jibintar lamarinsa. Idan mun duba za mu ga kenan babu wani wanda aka bari daga cikin musulmai face an wajabta zakar fidda kai a kansa, tsakanin mai cirewa da kansa zuwa wanda za a cire masa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta a fitar, ya yi umarni a fitar, an tu'adda qabla khurujin nasi ila salah, a fitar kafin fitar mutane zuwa wajen sallah. A dangane da wajibcin zakar fidda kai, zakar fidda kai kamar da kuka sani tana wajaba ne a cikin abinci da ya zama daɗi akan abincin da kake da shi na wunin sallah, da kai da waɗanda kake jibintar lamarinsu. Duk wanda yake da abinci da zai ishe shi wunin sallah, da shi da waɗanda yake ɗaukan nauyi, shi da iyalansa. Akan ce wanda yake ɗaukan nauyi saboda malamai suna saka har waɗanda ka ɗauki nauyin shan ruwansu da azumi, to suna daga cikin waɗanda mustahabbi ne kai musu zakar fidda kai. Wanda da azumi kake bashi ci da sha, sahur ɗinsa da buɗe bakinsa a wajenka, cinsa da shansa da azumi a wajenka ne, kai kake bashi, to in ka zo zakar fidda kai sai ka sa shi a lissafi, domin yana daga cikin waɗanda ka jibinci lamarinsu a Ramadan. Waɗanda za ka cire musu zakar fidda kai ba su taƙaita a iya waɗanda suka zama maka dole ba, hatta masu yi maka hidima wanda ɗawainiyarsu ka ɗauka wa kanka, to za ka sa su a cikin zakar ka ta fidda kai. Da haka ana idan mutum yana da abin da ya ɗoro akan bukatarsa, to zai yi zakar fidda kai. Idan mutum ba shi da abin da ya ɗoro akan bukatarsa, wala Allah ma shi ma ba zai ishe shi bukatarsa ba abin da yake da shi, to shi wannan zakar fidda kai ta faɗi daga kansa. Wanda ba shi da abin da ya ɗoru akan bukatarsa, to zakar ta faɗi daga kansa. Wanda yake da abin da ya ɗoru akan bukatarsa na ranar sallah kuma, amma ba zai isa adadin waɗanda yake jibinta ba, to sai ya fitar da shi abin da ya yi rarar. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, shine abin da yake da shi, sai ya cire shi iya wannan, shi kenan, shine abin da yake da shi, ya isa. Idan zai yi la'akari da mataki na mataki mataki na waɗanda mafiya hakki a kansa na wannan zakka, to farko kansa, kafi kowa hakki domin da kai shari'a take magana. Sannan suka ce sai matarka, Sannan sai gyatuma, sannan sai mahaifi, sannan sai 'ya'yanka. Idan lokacin bayi ne, akan sa bawa tsakanin mata da uwa. Ka fara cirewa kanka, sannan matarka, sannan bawanka, sannan mahaifiyarka, sannan mahaifinka, sannan ɗanka. To amma na ga in za a yi lissafin fidda zakar da kai da can muna yara sai a ɗauko daga ƙarami. To har yau dai ban gani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a fitar kafin mutane su fita zuwa sallah, muttafaqun alaihi. Wato wannan zakka tana wajaba ne zance mai inganci, zakat tana wajaba daga shigar daren sallah take wajaba. Tana wajaba daga shigar daren sallah. Wa in kana ta isar kuma ta yi idan an baya ta kafin sallah da kwana 2 ko kafin sallah da kwana 1 ta yi. 27 ko 28 ga Ramadan ka yi fidda kai ta yi. Wannan lokaci ne da idan mutum ya yi ta isar, amma banda ƙasa da haka. Amma lokaci mafi falala kuma na fidda ita shine daga alfijir na ranar sallah zuwa dab da tafiya sallah. Wannan lokacin ya fi falala, saboda ai hikimar da ke cikinta kamar da za mu ambata nan gaba, ranar sallah ce ake so a hutasar da zukatan mabukata. To kaga ta iya yiwuwa idan ka bashi 27 ko 28 saboda buƙatar kafin ranar sallar ma ya halaka shi, ranar sallar kuma sai ya dawo kuma abin da dai shari'a ba ta san gani sai an gani tattare da shi. Don haka sai ya fi falala ranar sallar kafin a je sallah, amma saboda ya tafi cikin farin ciki, hankalinsa kuma a kwance, ya san cewa akwai abinci, kada ya tafi cikin zulumi da damuwa, ya je idi a cikin bakin ciki da damuwar abin da zai ci, tunanin abin da zai ci, wala Allah ma ko karyawa bai yi ba saboda babu, kuma wanda sunna ce a karya kafin a tafi. Almuhim, idan daren sallah ya shiga, to wajibci na wannan zakar ya shiga. Ma'anar wannan maganar shine yana bayyana, malamai sukan sawwara ma'anar wato wajabtuwar zakar fidda kai da shigar daren sallah a hakkin wanda ya mutu da wanda aka haifa da wanda ya musulunta. Kafin nan, me yasa aka ce daren sallah? Za ka ga wani lokaci an ce daren sallah, wani lokaci an ce faduwar rana. Idan an ce faduwar rana, zai iya yiwuwa ranar ta faɗi ba a ga wata ba, so hukuncin ba zai tabbata ba tunda wata bai kama ba, washe gari ma Ramadan ne, so daren bai zama daren sallah ba, so wajibci a nan bai tabbata da faduwar rana ba. Amma idan an kai azumi 30, to babu ko shakka idan rana ta faɗi to wajibci ya shiga na zakar fidda kai, domin dole daren daren sallah ne, ba a azumi 31. To amma idan muka zo da ibara ta shigar daren sallah, idan daren sallah ya shiga wajibci ya shiga, to wannan ya game. Idan 29 ga wata ne aka ga wata, daren sallah ya shiga kenan da ganin wata, to wajibci na zakar fidda kai ya tabbata. Idan kuma 30 aka yi, rana ta faɗi, daren sallah ya shiga, wajibci na zakar fidda kai ya tabbata. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, kuma shine zance mafi inganci, sabanin wanda suke cewa sai alfijir ya keto ne wajibci yake tabbata. Wajibci na tabbata da shigar daren sallah. To idan kuma haka ne, To kenan wanda ya mutu kafin rana ta faɗi, ko wanda ya mutu kafin daren sallah ya shiga, to shi muƙaddar kafin rana ta faɗi mutum ya mutu, to zakar fidda kai ta faɗi daga kansa, ban da shi. Idan an tashi fidda kai gobe, ban da shi. Ya rasu da yamma misali 29 ga wata, kuma sai aka ga wata a wannan daren, ko ya rasu da yamma 30 ga wata kafin rana ta faɗi, to in za a yi zakar fidda kai wajabci ban da shi. Amma in an cire da shi, shi kenan, amma wajabci dai ban da shi ta fiskar wajibi. Ta yadda inda kuma a ce sai da rana ta faɗi bayan magariba, ko sai da aka samu labarin wata sai ya rasu, sai ya cika, to har da shi a zakar fidda kai a wajabci, domin wajabci ya same shi a raye. To ka sunkuya haka a jariri, tunda ittifaƙan ko ka ce ijma'i, kamar yadda Ibn Munzir ya tabbatar cewa jariri da yake cikin ciki zakar fidda kai ba ta wajaba a kansa. So mace mai ciki za a yi fidda kai, ba za a ce har da cikin da ke cikinta ba za a fitar masa, amma an fitar masa shikenan, an kyauta. Musamman a yanzu in ka san yan biyu ne ko yan uku ma, kaga sai ka cire musu duka, amma dai ba wajibi ba ne, baya wajaba. To amma idan aka haife shi kafin faduwar rana aka haife shi, to zakar fidda kai za ta wajaba a kansa. Idan rana ta faɗi, to wajabci ya same shi yana wato haifaffe. Amma idan sai da rana ta faɗi sai aka haife shi, lokacin da wajabci ya tabbata baya nan, na haka ban da shi a wajabci. Gashi an haife shi cikin dare, daren sallah, an tashi irgen zakar fidda kai, idan an cire shi ba a yi laifi ba, don baya daga cikin waɗanda zakka ta wajaba a kansu. Ka buga wannan misalin iri ɗaya akan wanda ya musulunta. Wanda ya musulunta kafin faɗuwar rana, sai rana ta faɗi yana musulmi, wajibci ya same shi a musulunci. Wanda ya musulunta bayan faɗuwar rana, bayan wajibi ya riga ya sauka sannan sai ya musulunta, to zakar da kai bata wajaba a kansa ba, domin lokacin wajibci shi ba musulmi ba ne ba. Wannan ta'alilat ne da tafsilat da malamai suke a daidai wannan gabar, wa in kana ba mu cika ma mai da hankali a kansu ba saboda rashin muhimmancinsu da yawa. An gane ko? Yau galibi za ka samu idan mutum ya rasu ma ana da ƙarfin da kai da shi. Alal misali, matarka ta rasu, to matarsa ta rasu, washe gari kuma sallah, ba za ka yi da ƙarfin da kai da ita ba. Kuma kaga an yi shiru, wato ba za a yi ba kenan mudu ɗayan. Ko kuma a haifi yaro a daren sallah, aka waye gari, ba a saka shi a fidda kai. Wato mas'alar bata da wani muhimmanci a aikace a wajen jama'a, wa in kana malamai suna ambatonta. Da malam ya ce a cikin hadithi, wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nasi ila salah, Annabi sallama ya umarni a fitar da ita kafin fitar mutane zuwa wajen sallah, saboda zai zo nan gaba cewa duk wanda ya fitar da zakar fidda kai kafin a je sallah, to yayi zakar fidda kai, amma wanda ya yi jinkiri sai da aka sauko daga sallah, ya dai yi sadaka, amma ba ta daga zakar fidda kai. Wa tajibu li nafsihi wa amman talzamuhu mu'natuhu idza kana dhalika fadilan an quti yawmihi wa laylatihi, sa'un min tamrin aw sha'irin aw aqitin aw zabibin aw burrin, wal afdalu fiha al anfa'. Malam ya ce wa tajibu li nafsihi, zakat tana wajaba ga kansa shi wanda yake baligi, wanda yake mukallafi, baligi mai hankali kenan, wayayye kuma mawadaci. Wa amman talzamuhu mu'natuhu, da kuma wanda ɗawainiyarsa ta lazamce shi.
Wanda ɗawainiyarsa ta lazumce ka, kamar matarka, duk arzikinta ɗawainiyarta dole ne a kanka. Kamar ɗanka, musamman ƙarami wanda bai balaga ba, ko idan mace ce wacce ba kai ta ɗakin miji ba ko ta balaga, ɗawainiyarta tana nan wajibi a kanka. Yaronka ƙarami, ɗawainiyarsa tana nan wajibi a kanka. Kamar mahaifinka da mahaifiyarka a lokacin da suke da bukatuwa zuwa gare ka, in sun wadatu to bai zama dole ɗawainiyarsu a kanka. Amma idan kai ne wadatuwarsu, ba su da shi sai kai, to ɗawainiyarsu ta zama dole a kanka. Ko kuma ɗanka baligi amma kuma wanda yake da bukatuwa zuwa gare ka, bai tsaya da ƙafafunsa ba, ba shi da yadda zai ci sai a wajenka, ba shi da sutura sai a wajenka, tunda kai ka haife shi, to ba za ka kuɓuta daga hakkinsa ba sai ya tsaya da ƙafafunsa. To ire-iren waɗannan da kuma marayunka da aka mutu aka bar maka, da mahaukatanka, wannan duk ina ce mahaukatanka ma'ana wanda yake misali yanzu a ce ɗan uwanka ne ya haukace, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, kuma ba shi da wani mai jibintarsa kamar kai, ya zama dolenka ai. Marayanka aka mutu aka bar maka, babanku ya mutu ya bar yaro ƙarami maraya, babu wani mai jibintar lamarinsa kamar ka, ya zama dolenka, ya zama lazuminka. So waɗannan duka ire-irensu, zakar fidda kansu tana zama dole a kanka. To malamai suna ƙarawa har da wanda ka jibinci lamarinsa bisa ganin damarka, mai maka hidima a gida, ko mace ko namiji, ɗan aikenka, direbanka da ka ɗauki ɗawainiyarsa, cinsa da shansa, suturarsa da sauransu, duka waɗannan suna ciki. Har ma malamai suka ƙara da wanda ka ɗauki nauyin ci da shansa a Ramadan, daga farkon Ramadan har ƙarshe ka ɗauki nauyi cinsa da shansa, to in ka zo da ƙarfin da kai sai ka ƙara har da shi a ciki. Shine wa amman talzamuhu mu'natuhu ƙarƙashin wannan. Idza kana dhalika fadilan an quti yawmihi, idan hakan ɗin ya saura daga abincin wuninsa wa lailatihi da darensa. Idan ka tanadi abin da zaka ci a wunin sallah da daren wannan sallar, to shikenan sauran abin da ya daɗu sai kai zakafin da kai da shi. Gobe idan Allah ya kai mu sai kuma a nemi yadda za a yi. Sa'un min tamrin, za a ba da sa'i ko na dabino, au sha'irin ko na sha'iri, au aqitin ko na aqiti, au zabibin ko na zabibi, au burrin ko na burri. Wannan duk dangin abinci ne irin nasu a wancan lokacin. Amma nan da malam ya ce sa'i na waɗannan abubuwan, malam yana maka ishara zuwa ga wata mas'ala ɓoyayya wacce tun daga lokacin sahabbai an yi saɓani a kanta. Nan da ya lissafo da tamri da sha'iri da aƙiɗi da zabibi, ya ce da bur. Shi wannan burru ɗin da ƙamhu alkama abinci ne wadda darajarsu ta haura na sauran. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye ba sa daga cikin galibin abincinsu a wannan lokacin. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san su, musamman bur. Abinci ne yana nan da akwai shi. Yasa wasu malamai ma suke ganin Annabi alaihi salatu wasallam bai kawo shi ba a cikin hadisin da ya gabata, sai ya ce tamr da sha'ir, bai kawo burru ba tare da cewa akwai shi a wancan lokacin, saboda yana ambatan abinci ne matsakaici na mutane. Shi kuma bur abinci ne mafi daraja a wancan lokacin ma. To Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu yana ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta, ya ce sun kasance suna fitar da sa'i na dabino da sa'i na sha'iri da sa'i na aƙiɗi da sa'i na zabibi A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin zakatul fitr. Amma wata rana Muawiya ibn Abi Sufyan da ya je aikin hajji ko umra garin Makka, sai ya zo musu da sabuwar fatawa cewa ya wadaci mutum ya ba da rabin sa'i na burri, ya wadaci mutum ya ba da rabin sa'i na alkama, saboda darajar alkama da bur ya sha bamban da waɗancan. Sai shi Abu Sa'id sai yake cewa sai mutane suka riƙi wannan fatawa suke aiki da ita. Ya ce amma ni dai hannabar duniya ba zan canza daga yadda na sani ba. To wannan sai ya zama wani saɓani ne tun a lokacin sahabbai. Akwai masu ganin wani nau'in abinci mai daraja kamar bur, kamar ita alkama, to ita rabin abin da za a bayar na wancan abinci na talakawa, to shi za a bayar a wannan abincin wadda yake mafi mai daraja. Wayin kana wannan fahimta ce wato wacce ba ta da ƙarfi, marjuhiya, fahimta ce mai rauni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sa'i, to zama mu lafiya shine mu bashi a sa'i. Idan muka fara ɗaukan mu kanmu cewa ai abinci mai daraja kaza shi rabi ne za a bayar, to za a zo a kai wani matakin da za a zo abin ba shi da zabiti. Yanzu ka je ka duba shinkafar diabetes, ka ga yadda ka ga tsadarta, ka ga yadda ka ga ɗan ƙaramin buhu kamar jariri, ka ji kuɗinsa, da kuma shinkafar wacce take ta masu gishiri ko ka ga shirgegen buhu, ka ga bambancin kuɗi. To idan aka ce da shinkafar diabetes za ka yi fidda kai, to sai a yi la'akari da wannan kenan, a ce ita kuma za ka bayar da gwangwani biyu ne ko gwangwani kaza saboda darajarta. To wannan sai ya haifar da matsaloli daga baya. Don haka abin da duk mutum zai yi zakar da kai da shi, to wannan sa'in zai yi la'akari da shi komai darajarsa, inda shinkafa, inda gero ne, inda dawa ne, inda masara ce, inda komai ne. Hatta wannan gari da muke amfani da shi ɗan leda, za ka ga wasu suna ganin kamar zagarin nan ɗan 'yan buhunan leda 'yan ƙananan nan in ka ɗauka kamar ya fi daɗin irge kawai ka irge iyalanka kawai ka bayar. Ce ai bai kai sa'i ba, ai ledar ba ta kai sa'i ba. So in kana so ka bayar da shi sai dai ka farke ka auna sa'i. Ko gari ne baka cewa ai wannan masarar da ta yi wannan ledar za ta yi sa'i. Za ce ai tun da ya zama gari niƙaƙƙe kuma shi yanzu za a bayar, to sa'i za a bayar. Ba za a kwatanta shi da wani abu ba, domin ba a bayar da zakar fidda kai da kima. Ana ba da zakar fidda kai ne da abinci. Da ana ba da kima to da sai ya halatta iya ba da kuɗi ma a madadin abincin, amma ba a yi. Malamai ba su lamunci a ba da kuɗi madadin abincin ba, wannan abincin dai shi ake bayarwa kuma sa'i. Wal afdalu fiha al anfa'u, malam ya ce mafi falala shine mafi amfani. In za ka yi zakar fidda kai, mafi falala abinda za ka bayar mafi amfani. Tunda abincin sallah ne za ka bayar kuma ranar sallah, me mafi amfani ranar sallah? Na wata rana yi wannan tambayar, na ce meye galibin abincin mutanenmu? Wani bawan Allah, Allah ya masa rahama, ya rasu, wani dattijo ya ce aje inji mana gani. To an je inji ka hatsi za a gani. Wala yahillu ta'khiruha an yawmil idi, baya halatta a jinkirta ba da ita daga wato daga ranar idi. Baya halatta a jinkirta ta daga ba da ranar idi, mana baya halatta mutum bai ba da ita ba har ranar idi ta wuce, baya halatta. Amma idan mutum ya kuma yi sakaci bai fitar ba har ranar idin ta wuce, to zai rama ta. Wannan shine zance mai inganci. Wa qad faradaha Rasul sallama tuhratan lisa'im min al-lagwi war-rafathi wa tu'matan lil masakin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta wato dan ta zama tsarki ga mai azumi daga wargi da yayi a lokacin da yake azumi na zantuka da ayyuka, warrafath da kuma abubuwa da yayi na sha'awa na kurakurai, ko a harce Ko kuma shi da iyalinsa. Wa tu'matan lil masakin, sannan ta gefe guda kuma wato abinci ne ga miskinai. Ta gefen mai azumi za ta tsarkake shi daga kurakuran da ya tafka wanda za su iya kawo cikas wa azuminsa. Ta fiskar kuma wanda za a bashi kuma zai zama rarrashi da kwantar da hankalin miskini, musamman wadda sai gari ya waye yake zuwa neman abin da zai ci. Ranar sallah da neman abin da zai ci zai ji ko da tafiya idi. Sannan idan abin da zai cin ma sai akwai wani tufafi na musamman da ake sawa ranar sallah, kyakkyawan tufafi ake sakawa. To sai ake so a hutar da zuciyar duk wanda sai ya tashi a ranar ya nemi abin da zai ci, ya zama a sawwaƙe ya samu abin da zai ci, an hutasar da shi yawon nema a ranar. Da haka sai a wadatar da mutane da abinci a wannan ranar. Yana daga cikin ainihin wannan hikimomi. Faman addaha qabla salati, wadda duk ya ba da ita kafin a tafi sallah, fa hiya zakatun maqbula, to yayi zakka karɓaɓɓiya. Wa man addaha ba'da salati, wanda kuma ya bayar ta bayan an sauko daga sallah, fa hiya sadaqatun min sadaqat, ya dai yi sadaka daga cikin sadakoki, amma bata kai wacce daraja ba. Rawahu Abu Dawud da Ibn Majah. Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito hadisin Abdullahi dan Abbas. Kuma shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah ta'ala. Abinda muka yi daidai, Allah madaukakin sarki ka tara mu a cikin lada. Abinda na yi kuskure, ya Ubangiji Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.